Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ranke daɗe, yadda Umar Hashim da tawagarsa ba su iya rusa ki ba, ta yaya wayannan 'yan tsakin za su iya rusa ki?
Na mari mutane da dama, amma babu wanda ya rama sai Hajara. Wannan wata bishara ce da take nuna min cewar ita kaɗai za ta kawo min cikas. Kuma lallai ina jin tsoron abin da ban ji tsoronsa a baya ba.
Ranke daɗe, har sai idan Umar Hashim da Hajara sun isa gida lafiya shine abin da ke tsoro zai zo gare ki ko? To ba za su je ba. In har a mota ɗaya za su tafi. Ranke daɗe, idan kuma suka je lafiya, ni kuma ba zan kwana lafiya ba. Ina so ki yi ƙoƙari ki sanya ni a cikin aikin da Hajiya Nafisa ta ba tsohon manaja. Ta yadda za ta kira ni da kanta ta sa ni a cikin aikin, ba wai na tashi a ɗan kore ba.
Jibril, Ka samu shiga.
Na? Na gode, Saudat.
Sai an jima.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba.
Wai kin san abin da kike shirin aikatawa kuwa?
Na sani mana.
To kada ki kuskura ki aikata haka. Domin akwai mutane da dama da suke neman wannan dama irin taki, amma sun gaza samu. Da a ce ni ce na samu wannan damar da kika samu, to babu abin da ba zan aikata ba.
Kin gani, aikin gama ya gama. Na riga da na gama sanar da Nana ta hanyar rubuta mata saƙo.
Ki rubuta kowa ya yi nagari kansa.
Ai na riga da na rubuta wannan, sai dai ki kawo ni.
Kin yi ƙoƙari. To ki rubuta idan yau kai ne, gobe ba kai ba ne.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin sofircin.
Duk abin da muka gane na annabi ne, to mu ɗauka. Duk abin da ya zo mana na gaskiya, mu karɓa mu yi aiki da shi.
So, lafiya? Ba kya tambaye ni?
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa in ba shi zai yi ba.
Amma wannan yarinyar ke mahaukaciya ce wallahi.
Me abin hauka? Tsiratar da rai ne fa. Muddin ban yi haka ba, wata masifa ce za ta afka mana, ya kamata ki yi tunani.
To yanzu idan Hajiya Nafisa da Jibrin suka sani fa?
Ta ya za su sani in ba ke za ki je ki faɗa musu ba? Kin ga Zainab, ba fa kowane irin zunubi ne za mu aikata shi ba. Dole mu yi taka tsantsan da wani laifi. Yawan zagewar mu, sauran faɗuwar mu ne. Amma ko yaya muna yin wasu, wasu kuma muna kauce musu ne. Irin wannan tafiyar shi ya janyo wa PA irin wannan matsalar da take ciki.
To amma me yasa tun farko kika karɓa aikin kuma kike aikatawa? Zunubi nawa kika aikata zuwanki wannan ofisin Hajiya Nafisa?
Da yawa, amma kowanne ya fi wannan muni. Kisan kai fa! A'a, ni ban shirya ɗaukan hakkin wani ba. Dan Allah, mu je kar ki sa kaina ya fara ciwo.
To ainihin sa nawa ya fara. Dole sai na sha wannan wulakancin naki magani.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ranka ya daɗe, mun duba cikin motar nan gabaki ɗaya babu wani abu da aka sa, sannan birkin ta ma yana nan yanda yake. Amma sai dai mun yanke wata shawara guda ɗaya.
Wace shawara ce?
Idan an tashi daga aiki ba za ka fita da motar ka ba. Hakan ya sa muka sa aka fita da ita daga cikin ma'aikata.
Ba komai, hakan ma yayi. Ina Nana take?
Ita ce ta fita da motar.
Ta yaya za ku yi haka? Me kuma ce ɗaya daga cikin ku ya fita da motar sai ku ce mace ta fita da ita?
Yallaɓai, ka kwantar da hankalinka. Babu abin da zai faru da izinin Ubangiji. Kuma yin hakan ma ai wani salo ne.
To wani irin salo kenan?
Yallaɓai, kai da Hajara ake son mutsukewa. Ganin Nana a cikin motar zai canja wa masu shirya hakan tunani.
Akwai tarin fayil na matsalar satar shinkafa da nake tuhumar PA da shi. Duk da cewar na ga kamar abin da nake zato bai kai haka ba. Amma kuma da wannan matsalar zan take wuyanta.
A'a, ranki daɗe. Kada ki saurin bincikan PA a wannan lokacin.
Me yasa ka ce ka haka?
Bincikar PA a wannan lokacin zai iya jawo mana matsala. Da zarar kin ce za ki titsiye ta, to za ta gaya wa Hajara duk abin da ta sani.
Amma Jibrin, ina so ka sani. Idan Hajiya Nafisa bata take wuyan PA tun yanzu ba, to fa za ta zame mana kadangaren bakin tulu.
Idan na ji an ce wani ya gagara, sai mamaki ya kama ni. Na san tabbas bai haɗu da Jibrin ba ne.
Kullum ina so al'amura su gyaru. Ɗabi'un kowa su ringa tafiya akan daidai. Wannan koyi ne da ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa duk lokacin da Hajiya Nafisa ta tashi wulaƙanta mu, mu kuma sai Ubangiji ya ci gaba da yin sama da mu. Duk da cewa Allah Ubangiji yana iya jarabtar mu mu faɗi, amma kuma sai bai mana hakan ba. Kuma ko da a ce dukkan burinsu zai faɗa a kanmu, to ina tabbatar muku da cewa zuciyarmu ba za ta taɓa saɓa wa Ubangiji ba, saboda Allah shi ne abin dogaran bayi.
Ranka ya daɗe, ba ma ja da dukkan abin da ka faɗa. Kuma idan Ubangiji ya so ya jarabci bayansa, ba za su iya kaucewa daga wannan jarabta ba. Sai dai addu'a tana ije dukkan wani bala'i. Yallaɓai, ka yi haƙuri a wannan lokacin sai mun yi magana, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Amma ba za mu taɓa bari wani abu ya same ka ba.
Saudat,
Duk da dai na rasa kimata da darajata a wannan fadar. Hakan kuma ya samo asali ne sakamakon kuskuren da na yi a baya. Amma a yanzu zan iya faɗa da duk wani wanda ya taɓa ki, ko da a ce kimata da darajata ba za ta dawo ba. In har hakan zai sa ki farin ciki, to ni hakan ma ya mun.
Jibril, me kake so?
Abin da kike so shi nake so.
In dai ka iya cika dukkan waɗannan ayyukan baka kuskura ko guda ɗaya ba, to zan mai da kai sama da matsayin da ka taɓa zama a da. Kuma za ka zama sarkin yaƙin Hajiya Nafisa.
To yaya za ku yi? Za ku iya kare ni daga abin da Ubangiji ya rubuta ne? Kaga Malam Ali, ba za ka taɓa yin faɗa da abin da ba gani ba. Ka ji an ce zan yi haɗari, to na yi ne? Yanzu idan kai magana da wa za ka yi? Idan suka ce ba su faɗa ba ma da ya za ka yi?
Ranke daɗe, in dai ni jinin Gwamma da Asaba ne da kuma Shehun Dashi, to na yi alkawari sai na cika miki dukkan wannan ayyukan naki. Idan kuma ba haka ba, to alkawarin da tsohon manaja ya ɗauka ya faɗa kaina.
Ku je ku ci gaba da aiki. Duk wanda ya taka ko taka shi, wannan tako na ne.
Godiya nake. Saudat, ta so mu ci.
Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Ina gama ku da girman Allah, kada ku gaya ma wani ko wata wannan abin da yake faruwa. Saboda kada wasu su samu damar yaɗa ƙanzon kurege. Amma insha Allah za mu sa ido.
Ku ci gaba da bamu haɗin kai kamar da kuka saba. Har yanzu muna da dama wadda za mu ci gaba da raba ma kwastomomin mu kaya. Tun da wancan shirin da aka shirya, Hajiya Nafisa ta daƙile shi,